Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake hannun chiffon mai pop ko kuma tattara a ƙasa, kamar da yadda ake gani a farkon bidiyon nan ko kuma a YouTube thumbnails, a hoto YouTube. Da farko, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel na mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking, sannan a mana sharing zuwa ga 'yan uwa. To shi wannan hannun, ni dai na siyo chiffon da shi na siyo rabin yadi ne, rabin yadi sai na raba shi biyu, rabin yadi sai na raba shi biyu, na raba shi biyu, ya dawo tsawonsa kenan inci 9. To amma kuma idan za ku yi, kila idan za ku sayi kila ko yadi guda, so kuna iya sa shi kamar inci 11 tsawon chiffon ɗin, inci 11 gida biyu, ma'ana kamar irin wannan 11 gida biyu kenan. To sai kuma pencil hand, wanda shi kuma gashi na riga na yanka shi gabaki ɗaya, tsawonsa na sa tsawonsa ne inci 10, gaba ɗaya tsawonsa kenan, tsawon hannun duka inci 10. So kuma ana iya sa ƙasa da haka, ya danganta dai da yadda kuke so, amma ni haka nake son shi, kuma haka na yi shi, kuma haka ne girman mai shi. Kun gan shi, pencil hand kenan, wannan pencil sleeve hand. To faɗin hannun kuma yadda kuka auna faɗin ku yadda kuke so, gashi nan inci 6 da rabi, ni na nawa kenan. To wannan shine. To bayan an yanka wannan kuma an haɗa shi, to sai wanda za a yi tattara a kai, hannun da ƙyallen za a tattara a kai. Misali, ni ga ƙyallen zan yi tattara a kai, wannan ƙyallen a kan shi zan yi wannan tattara da chiffon ɗin, da wannan chiffon. Misali, shi wannan ƙyallen nasa tsawonsa gaba ɗaya, tsawon faɗinsa inci 7, tsawonsa kuma abin da a faɗin hannu nan shi ya tsawonsa, ma'ana inci 13, nan inci 6 da rabi ko 13 kenan. To nan ma gashi. To yanzu wannan ƙyallen a kan shi zan yi tattaba, a kan shi zan yi tattaba ta farko wacce zan birkito. Misali, yanzu ƙyallen na haka, to zan yi tattaba a kan shi, ma'ana kamar haka kenan. Zan yi tattaba gaba ɗaya, gaba ɗaya sai wannan chiffon ɗin ya ƙare a kan wannan ƙyallen. Faɗin chiffon ɗin, kamar faɗin chiffon gaba ɗaya shine nisa, ba sai an auna ba, amma faɗin chiffon ɗin gaba ɗaya shine nisa. So haka za a ta yi, sai a san ya za a yi gaba ɗaya ƙyallen shi ƙare a kan, ƙyallen shi ƙare a kan chiffon ɗin ya ƙare a kan wannan ƙyallen gaba ɗaya. Ko da tattabar wata za ta hau wata ne, a dai san yadda za a yi, ba a son chiffon ɗin shi rage ko kaɗan a ce wai zai rage kila a yanke. So haka za a ci gaba da yi har zuwa ƙarshe. Kun ga yadda nake yi ko? Tattaba wata na hawa wata, wata na hawa wata. Wani lokaci ma biyu nake haɗawa waje guda in tahi in wuce. Tunda tattaba ba hitowa za ta yi ba, zan birkita ne. So bayan an ƙare tattaban sai a birkita. Kun gani, gashi yanzu gaba ɗaya ƙyallen da na yi tattaba a kan shi, gashi ya ƙare a kan shi wannan, ya ƙare a kan ƙyallen guda ɗaya. To bayan an yi haka sai a zo a buɗe shi kamar haka kenan, a birkito shi haka kenan, a birkito shi. Sai a dawo kuma a koma jiyo ƙyallen haka ta nan sama kenan, a koma yin tattaba. Idan kuka ni na hannun kamar bai kai tsawon wanda yake akan hoto ba, so ni da game da kuɗin da aka bani, so haka ne kawai zan iya yi in samu in fita.
To ku idan za ku kila ko za ki wa kanki ko wani abu, to kina iya sa ƙyallen chiffon ɗin kila ya kai inci 12 ko kuma inci kuma fiye yadda kuke so hannun zai yi. So bayan an yi haka, an tattaban kamar haka da dai an yi ta haka, za ta fito haka. Sannan sai a birkito ta haka, a birkito da nan saman ƙyallen, a zo a yi tattaba nan ma. To nan kuma sai a kula a yi tattaba mai kyau, saɓanin ta farko, a yi mai kyau saboda shi wannan shine zai showing a waje, shi kuma wancan kawai zai fito birkice ne. To nan ma ana iya tattara wata ta hau wata ko wata ta hau wata iya rabi, ta yadda zai ishe ku, kada ya je kuma shi yawa, wai ƙyallen shi yawa a can. Kun ga tunda ba za a yi taban danguli ba, kila zai iya ba da misbehave, kamar kila hannun ba zai yi kyau ba idan aka yi taban danguli. To kamar yadda nake yi ɗin nan, haka za a ci gaba da yi har zuwa ƙarshe. Kar a manta da subscribe idan wannan shine farkon zuwanka ko kuma farkon zuwanki. Idan kuma ana so a shiga WhatsApp group ɗinmu ko Telegram saboda ansa tambayoyi, to sai a neme mu a 07063797571. Wannan ita ce lambar mu. Akwai masu ɗaukar lambobin mu suna, akwai masu zuwa suna buɗe group group da sunan mu, suna cewa ai daga MI Khalil ne. To ba mu ba ne, ba ni ba ne, ni ban da mataimaki, ban da mai kawo wannan aiki, ni kaɗai nake yin abina. To duk wanda ya ce ga akwai mataimaki na ne, amma saɓanin lambar da na faɗa, lambar wayata, so ba ni ba ne. So kun ga yanzu na ƙare wannan tattaban akan wannan ƙyallen gaba ɗaya. Kun ga yadda abin kasance ko? Kun gani nan gashi tattaban ta ɗan fito ƙasa kaɗan, ƙasan yadin ta ɗan fito haka. To amma ku in za ku yi naku misali, to kila za su ɗan fito da ɗan yawa. To in kuma haka in ma za a yi, to ma dai is okay, haka ma zai yi. Bayan an yi, sai a zo a ɗinke nan, a ja shi ƙasa a ɗinke, kamar nan wannan, kamar wannan a ja shi sai a ɗinke nan. Shi ma wannan gefen a zo a yi masa haka. To bayan an yi haka, an ƙare da hannun kenan, sai a ɗauko wancan pencil sleeve ɗin, wannan hannun kenan, sai a ɗauko shi. Kun gani kamar haka kenan, sai a ɗauko shi a aza shi a kai, a ɗauko wannan a ɗinka shi ta sama. Shi kamar haka kenan, kamar haka. Kamar wanga hannu da ni kamar ya ɗan tsawo, kamar ya ɗan tsawo. To ku kila idan kun zo yi kuna iya rage shi da kamar inci 9. To amma da yake na riga na haɗa guda, sai da ma haɗa guda na ga cewa ya kamata in muku bidiyo, to shi yasa na gudan ba haɗa ba da shi da zan yi bidiyo akan shi. To sai a zo a haɗa, a ɗinke su a kai. So gashi na gama ɗinkewa. So kun ga yadda hannun ya fito ko? To nan idan za a sa wannan fulawa da take kan hannun, to sai a sa fulawa takwan, a aza fulawa a nan. To in kula a hannun ka biyu ga hoton farkon bidiyo, akwai hannu, wai akwai fulawa a kai, a kan nan. So idan kuka buƙata sai ku sata, idan kuka buƙata kuma kuna iya barin shi haka. Ni dai haka zan bar shi, ban sa fulawan ba. Sannan kamar yadda nace, a rage ma hannun tsawo. Ma'ana na farko na ce a sa shi inci 9 ko inci 10 ko? To yanzu kuna iya ku sa shi inci 8 ko 7. Yawwa, shine zai ba da ainihin yadda shi wancan ɗin yake. So bayan an riga an haka, sai kuma a zo a haɗe hannun. Ga shi kamar kenan. So yanzu ga shi na gama haɗe shi hannun. Bari mu firgita mu ga yadda abin ya kasance. So kun ga yadda hannun ya ba mu ko? Kun Yadda hannu ya kasance. So ina ganin a bidiyon a wannan foton na farko kamar haka ne. To amma na gaya muku cewa wannan hannu ya ɗaya tsawo, sai a rage mai tsawo idan kun zo ku rage mishi tsawo. So kamar dai haka yanzu, idan kun ga dama kuma kuna so ku ƙirƙiri naku, kuna iya ku sami stone. Duk da ni yanzu ga stone zan same shi, shi yasa ban sa wannan fulawa ba, zan waɗa mai stone ne a saman shi, shi yasa ban sa fulawan ba. So kada a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Yawwa, assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.